Mai gun Rasulallahi.
Assalamu alaika sultanul mahabbati ya sayyidina Husaini mai begen Rasulullahi.
Wani abokan matan sarki sai ku ce menene, sai dai ba ido a gare ta bare ko ma ta san menene. Ya Rabbi buɗe idanuna domin na san menene. Jauhari na Muhammadu ɗahe ya Rasulallahi.
Assalamu alaika sultanul mahabbati ya sayyidi.
Daga cikin abokai na wannan angon arni, ko in ce angon kani, wato Alhaji Suleiman New Age, wanda ya samu karuwa ta ɗansa da aka raɗa ma suna Awwal tare da matarsa Hajiya Hadiza.
Wannan haka ne.
Za mu so mu ji irin farin cikin abokin nasa, wato Inusa Shehu daga cikin wani irin farin ciki kake da wannan rana da Allah ya kawo mana karuwa?
Aini yanzu ƙarshen farin ciki ma baka ga bakina da ya nashe ba.
Na'am, eh, gaskiya.
Alhamdulillah, babu abin da za mu ce ma Ubangiji subhanahu wataala sai dai alhamdulillah. Tunda abin da ya kamata ya zama na cewa muka zo an ɗaura aure, muka zo har kuma yanzu aka zo aka samu karuwa, ai sai dai mu ce Ubangiji subhanahu wataala kawai ya ƙara ba da zuri'a ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki abin da aka haifa ya raya shi, ya sa nagartacce ne a cikin addinin musulunci.
Madalla.
Ubangiji subhanahu wataala kuma ya ƙara ma shi Malam Suleiman juriyan riƙe iyali, saboda shi lamarin riƙe iyali fa yanzu ne zai san cewa ya fara taka wani mataki, tunda har ya zama na cewa ya fara samun iyali.
Na'am. Alhamdulillah. Na'am, haka.
Saboda haka ya ƙoƙari ya kiyaye, ya ji ya ki bari, ya ki gani.
Na'am, madalla.
Yanzu ma shi ma ango ne again.
Sabon ango.
Eh, an ƙara abin nan ɗin shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita tsakanin su, Allah ya kawo zuri'a ba, ya ƙara ‘ya'ya dubu bisa dubu masu albarka. Alfarman Muhammadu Rasulullahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, za mu so kai ɓangaren irin namu waɗanda har yanzu ba su shiga cikin wannan mataki da shi Suleiman yake ciki ba.
Wato ka gama ko? Ka gama ɗauka na? Eh? Wato shawaran da zan hankalin da zan jawo wurin yan uwana, ko in ce yan uwana na industry, yan uwana marubuta mawallafa, shine to Allah mu kokarta mu ga cewa mu ma mun wayanda ba su da aure su kokarta su ga cewa sun samu aure, su sa abun a zuciyarsu, Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba su sa'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, annukahu sunnati famar giba an sunnati falaysa minni. Saboda aure sunna ta ce, duk wanda ba shi tare da, duk wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Don haka do Allah mu daɗa himma, kuma waɗanda suke da shi su ƙara riƙe su da amana, ba ruwansu da wasu sa ido ga wasu hanyoyin da sauransu.
Na'am, madalla. Ƙwarai kuwa.
Duk da dai alhamdulillah mu mawallafan Kaduna kam ba abu da zan ce shukur Allah faran ana da ɗan kamun kai.
To alhamdulillah, mun gode, Allah ya ba mu ikon yi gaba ɗaya da mu da ku.
Alhamdulillah, madalla, amin amin, wassalamu alaikum.
Sunana Muhammad Sani Chairman, ɗaya daga cikin mawaƙa ko kuma in ce abokan Suleiman a wannan harka tamu. Da farko zan miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta biyu bayan ta ɗaya da ta wuce ta ɗaura aurensa tare da amaryarsa wato Khadija. Yau kuma ga an nuna mana ranar da Allah ya kama karuwa ta jariri namiji aka raɗa ma suna Awal. So ba abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ba tare da fatan kuma Allah ya raya wannan da jariri da muka samu. Sannan zan so in kira ga Suleiman, kamar yadda abokina ya fara kira tun farko cewa yanzu zai ƙara ganin wata sabon rayuwa ta ƙara shigo mai wacce da bai experience ɗinta ba. To abin nan dai da ya saba yi baya shi zai ci gaba da yi shine haƙuri. Mu kuma za mu ta addu'a Allah ya shigo da mu irin fagen da ya samu kanshi a yanzu tare da fatan alkhairi a gare shi. Allah ya sa wannan zama da suke na haƙuri ya ɗore, kuma Allah ya raya zuri'a ta gari a tsakanin. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka alkhairi.
Na gode.
Hawa. Har ya sa ina rawa ya haɗe da kuli. Allah sarki, garin nan ya ji karago. Eh, ya ji kuli da dada. To kai. Ibro ɗan juyo kaga. Na ce Ibro ɗan juyo kaga. Ga magi ka zazzaga. Idan ka zuba zai.
Yadda za ka yi kawai kai. Ai dole ba dai ni ba ne, ba dai ka kwata ba rogon nan ba, kuma Allah ya dora ma bala'in sha'awar san shan fura. To ai an gama, eh, an gama, ina nan ma za ka samu. To Ibro, ya za ka yi? Ba ka da yanda za ka yi. Idan kwada yanda za ka yi, to Ibro, kai da wuri, kai da wuri. Dolo, za mu sha fura! Allah sarki! Kai, mu sha fura! Idan muka sha mai hira. Ta faɗi na zuba madara ba wani shegen sukari. Allah sarki. Ibro, ina furar? Ka bani ne lode guda. Wai Ibro, ina furar? Ka bani nema zana sha. Zana sha. Kai sai maka wayo ja'iri. Wai ka ci fura mai sukari. Ka ce ka bar bari dolo sai ai haƙuri. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Ai Ibro, da ni da kai. Allah kai. Kauna ce ba san kai. Ai Ibro, da ni da kai ba wata rowa. To ai kai ne kai mun biki. Dolo. Ai tun da kwa har ka mun biki dan ne maka bagarare. Allah sarki. Kai. Lolo mai rausaya gaba sai mutu da kul. Dolo. Mai rausaya. Ka gani tun da waƙar nan garin rogon nan ya daɗe. Abinda za a koyi mu canza sabon salo.
Allah Allah mutum da
Alƙur'an mu canza sabon salo. Eh, tun da garin rogon nan ya ji kuli ya haɗu sosai. Kai mu canza sabon salo. Yawa. Mu je mu je mu je mu je. Yawa. Allah la ilaha illallah. To kai. Mu ne na bara, mu ne na bana. Bara musu mu ne na shekarar ba sa sha. Kai. Kowa ce da mu ba mu ba. Kowa ya ce da mu ba mu ba. Tun daga zakirai zuwa geza. Mun yi kwantar reza. Uban ya kai, to kai. Allah sarki. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kai, bakwai, takwas, tara, bacci na 10 casar wake.
Ki bar mini nan. Ki bar mini nan.
Taɓa mini nan da nan da nan, ki bar mini nan. Taɓa mini nan da nan, ki bar mini nan. Taɓo mini nan da nan da can, ki bar mini nan.
Allah kai taɓo mini nan da nan da nan ki bar mini nan.
Taɓa mini nan da nan, ki bar mini nan. Taɓo mini nan da can da nan, ki bar mini nan. Kai.
Taɓa mini nan da nan da nan kai ƙyale nan.
Eh, shi kenan. Eh, Allah sarki. Ga rogon na aya. Eh, mu je. Eh, dole. Eh, Allah sarki. Eh, mun gode.
Lamin ya kawo. Ban san abin da ya sa ba wallahi.
Assalamu alaikum. To me sunan mama? To me dangantakan ki da wannan mai jego? To wani farin ciki?
Ya yi wannan yaro, wani ta ci a dangi,